Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakuf. Darasin namu ne zan koya muku yadda za ku gyara hotonku kamar haka. Kamar da kuke kallo, wannan photo sketch kenan. Mutane da yawa suna so su gyara hoton su kuma kamar haka, to amma ba su san application da su ake da shi ya gyara musu hoto kamar haka ba. To a cikin wannan darasin namu, in Allah ya yarda, yau shine abin da koya muku a cikin channel namu da yadda Allah subhanahu wataala. Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, da Allah yana so ka taɓa mana alamar like ɗin. Sannan idan kai baƙo na sun channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mana alamar subscribe ɗin. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all ɗin. Idan kai haka, duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon. Wani hanyoyi zaka bi idan kana so ka edit ɗin photo kamar wannan? Farkon abin da zaka yi shine zaka shiga menu ɗin wayar kamar haka. Wannan shine menu ɗin wayar mu. Bacin ka buɗe menu ɗin wayar ka, sai ka sauka ƙasa a hankali. Kamar yadda kuke kallo, duk ga su na wannan icons ɗin yana cikin wayata. Bacin ka sako ƙasa, to kowa da ya san Play Store, ba sai na tsaya na dogon bayani akan sa ba. Bacin ka zo kan Play Store, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan Play Store ya zo, zai buɗe maka kamar haka. Ga wani guda aka ce "Search for game and application", sai ka taɓa shi kamar haka. Sai ka rubuta kamar haka, suka sa photo pencil, pencil, sai ka sa photo, sai ka sa sketch. To kun ga ma gashi nan, tun kafin mu ƙarasa ma gashi ya ƙarasa mana. Sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, to za ku ga application ɗin yana da yawa. To ni wannan na farko ɗin nan, wannan na farko ɗin nan, kun gan shi ko? Pencil photo sketch ɗin nan, gashi nan, sketching drawing, gashi nan, gashi nan. Minaba Studio ne kowa Private Limited su suka samar da wannan application ɗin. Duk gasu nan kala kala. Idan ka ga wannan bai maka ba, za ka ɗauko wani ma, gasu nan kala kala. To amma dai ni da wannan ne aiki, don haka sai in buɗe shi kamar haka. Bacin ka buɗe shi, to dama ni application ɗin ban yi install ɗinsa akan wayata ba, saboda idan na installing waɗansu za su na ganin kamar ba shi na koya musu ba. To don haka yanzu za mu taɓa kalmar installing, sai mu taɓa installing, sai mu taɓa ta kamar haka. To alhamdulillah rabbil alamina, yanzu application ɗin ya gama shigowa cikin wayar mu. Ba ya gama shigowa, sai ya kuma free ɗin wayar kamar haka. Kun ga yanzu ka da free ɗin wayar ka. To shi ga application ɗin ya zo kan menu ɗin mu, sai mu taɓa, sai mu buɗe shi kamar haka. Bacin ka buɗe application ɗin, zai ɗan yi maka searching, sai ka jira shi ya gama searching kamar da kuke kallo. Bacin ya gama searching, to za ka ga wannan ita ce fuskar application ɗin. Za ku ga tallace-tallace. To nan gurin ya tambaye ka, ce da kai kyamara, idan kana so za ka yi sketching ɗin hoton ne, misali kake so lokacin da ka ɗauki hoton a lokacin kake so ka samu wannan kalar, sai ka taɓa kyamara. Idan ko ba haka kake so ba, ga wanda aka ce da kai gallery, sai ka shigo gallery kamar haka. Idan ka taɓa gallery, sai tambaye ka allow ɗin nan. Ya ce "Allow Pencil Photo Sketch to access photos, media and files on your device." Ya tambaye ka, sai ka ce da shi allow kamar haka. Sai ka sake ce da shi allow. Bacin ka ba shi dama, to zai tambaye ka idan kana da Google Photos, zai tambaye ka idan kana da Dropbox ko Drive, zai tambaye ka. To wannan gurin aka ce da gallery, sai ka taba shi kamar haka. Kun ga zai taba, an kunkula, za ku ga duk hotuna da na ɗauka. To ga shi wannan hoton shine wanda da muka gyara a ciki. To shi nake so in yi sketching ɗinsa, sai in taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, to kun ga yanzu ga dai hoton ya fito akan fuskar wayar. To sai nake so ga gun yadda ya tambaye ka wannan zaɓi na farko wanda zaka yanka hoton ne, misali in ba ya faɗi kake so. Kun ga yanzu gashi, in kun kula za ku ga ya ba da mai faɗi a nan gurin. To sai ba ma son faɗin, to sai ka taɓa nan gurin. Kun ga kun kula za ku ga yanzu ya zoom ɗin hoton. Idan wannan bai maka ba, sai ka taɓa wannan na biyun. Idan wannan bai maka ba, sai ka taɓa wannan na ukun. Kun gani ko? Gashi dai inda kake so da size ɗin hoton naka ya kasance, haka za ka taɓa shi. Saboda haka ni yanzu da wannan na farkon da shi zan yi aiki. Misali sai nake so, ko da ke bari yi aiki da na biyun nan. Misali sai nake so in yi sketching ɗin hoto na mai da shi kamar haka. To kun ga taɓa shi, in kun kula Za ku ga hoton na ya tsaya tsakiya, ya ɗauki tsakiya kenan. To sai nake so iya haka nake so in gyara hoton. Ga wani guda aka ce da kai good ɗin nan, suka taɓa kalmar good kamar haka. Ka taɓa zai searching, sai ka jira shi ya gama. To kun ga za su turo muku da talla, sai dai ku yi haƙuri in sun turo muku da tallan wannan guda aka ce cancel, sai ku dinga taɓawa, saboda shi ma application ɗin ta haka suke samun kuɗin su. To kun ga yanzu misali gashi nan da muka kawo wannan hoton nan gun, za ku ga ya baku birane iri-iri. Misali gashi nan daga nan ƙasa, to kake so sai ka taɓa wannan sketch na farko. Gashi nan yana cewa applying, gashi wannan effect gashi nan yana sawa, sai ka jira shi. Kun ga yanzu gashi nan kun kula hoton nawa yanzu ya canza kamanni, ya koma wata kala daban. Idan kana so ka dinga rage shi, kun gani misali, kun gani ko? Ka gani yanzu in kana so wannan in ya yawa za ka iya saita shi har ya zo inda kake so. To misali in so kake ka kai ball ɗinsa ƙarshe, sai ka taɓa shi zuwa nan gurin. To idan wannan sketch ɗin bai maka ba, ga sketch na biyu, sai ka taɓa shi, shi ma zai tsaya zai loading. Kun ga yanzu ya canza hoton fasali, kun gani ko? Shi ma in bai maka ba, kai zaka iya rage shi da kanka haka mai da shi haka. Zaka daga wani mutum idan yana uploading na photo, sai gan shi kamar cartoon. To duk a cikin irin wannan application din ake yi. Sannan wannan bai maka ba, ga sketch na uku, sai ka taba shi kamar haka. Kun ga shi ma yanzu kun ga inda mai da hoton na ko? To shi ma in bai maka ba, kai zaka rage shi ka saita shi ya kai inda kake buƙata. Kun gani ko? Kun gani? To duk kai zaka saita shi daga gashi nan, duk suke gashi nan suna da yawa, suna da yawa, sai wanda yi maka. Ga sunan kun gansu da zan jajjanyo su, kun gansu ga sunan ko? Duk gashi nan, kun gani ko? Pencil dark stroke wannan sunansa. Ba san ka taba shi sai ka jira. Kun ga shi ma gashi nan. Shi ma idan wannan bai maka ba, ga wani kusa da shi mai kamar cartoon ɗin nan. Wannan shi cartoon ne ma sosai, wannan cartoon kun gan shi ko? Ka gani? Idan bai maka ba, kai zaka rage ka sai tashi, kaga har yanzu inda kake buƙata. Idan wannan bai maka ba, duk gasu nan kala kala ne, sai wanda ya maka. Kaga yanzu na haka, kun ga gashi nan, za ku ga irin kana so kamar da hoto irin tarihin da nan, ko kuma kamar dai wani abu ya danne shi kamar dutse ko wani abu da sauransu. To gashi nan dai duka kala kala effect ga nan a ciki, kun gan shi ko? Wannan ma gashi nan shi ma kun gan shi gashi nan. To dai gaskiya suna da yawa dai, inda kun gan su nan ga sun fi kala 50, ga su nan kala kala, sai wanda ranka da yi maka shi zaka zaɓa. Saboda haka wannan shine application da ake gyara hoto kamar haka, shi da shi ake gyaran sketch na hoto, irin kaga kamar drawing ne da sauransu. Kun gan shi ko? Duk gashi nan. Saboda gaskiya kalolin nasa ina da abubuwa da yawa, akwai application irin wannan da yawa da za mu zo mu review din su. To amma dai wannan shine application na biyu kenan da muka review a cikin wannan channel namu. Akwai wanda sun fi waɗannan kyau sosai. Saboda haka ina daga cikin ra'ayinku, idan muka kuna ƙauna abin muka kuna so sosai, za mu dinga kawo muku irin waɗannan editing din inda ku dinga gyara hotunan ku suna kyau inda kuke buƙata. Kun ga yanzu gashi nan, kun ga yanzu a nan kun ga effect ne yanzu gashi a nan gurin. To nan kuma idan ka taɓa wannan gurin filter ne, kun ga shi ko? Yanda zaka gyara hoton shi kuma ka canza maka kala. Kun ga yanzu za ku ga effect ɗinsa yanzu gashi na original, kake so zaka canza shi kamar da shi mai haske ko kamar da shi kamar bature, sai ka taɓa shi kamar haka. Kun gani ko? Wannan ma gashi shi ma kun ga ya canza kamanni gashi nan. Shi ma nan shi ma duk effect ne gasu nan su ma kala kala, sai wanda yi maka da gaske. Ga wani black and white in kana so kamar da hoto irin na da, kun gan shi ko? To duk gasu nan dai abubuwa ne iri iri gasu nan a cikin shi wannan abu. Nan kuma gashi nan ɓangaren editing ne, misali kamar editor da ya tambaye ka, a nan zaka zo ka masa editing, ka kara masa brightness da sharpness da saturation nasa da sauransu da contrast. Misali idan hoton irin yayi duhu ɗin nan, ka kaddara hoto irin na da ne kake so ka karo shi na yanzu, ka gani ko? Zaka iya kara maka ta nan gurin. To dai gashi nan dai, misali za mu zo gurin ɓangaren effect, zan aje yanzu, zan bacin ka gama gyara hotonka, misali bacin ka zaɓi shi irin effect ɗin da ya maka. Misali yanzu bari zaɓi wani effect ɗin gani. Yawa, to misali sai ka taɓa wannan gurin da aka ce da kai save ɗin nan. Bacin ka taɓa shi zai loading, sai ka jira shi. Kun ga yanzu a nan gurin da ya ce da kai kai saving, ya tambaye ka normal, ya tambaye ka HD. Kun ga yanzu ya da normal ɗin da muka wannan nasa kenan. To sai ka taɓa wannan gurin da aka ce da kai saving, sai ka taɓa save kamar haka. Kun ga za su da ku image save to gallery, ga nan ya yi ajiye maka shi a cikin gallery ɗinka. To in ka tashi sai ka je ka buɗe gallery ɗinka ka duba. To dan uwa, wannan shine hanyoyin da aka bi ka gyara hoton ka, ka sketching ɗinsa. Ina fatan wannan bidiyo na yayi maka. Dan Allah idan wannan farkon zuwan ka wannan channel na ka taɓa ta ba sai dan Allah na so ka danna min alamar subscribe, sannan ka danna min ƙararrawar sanarwa tunda za su da abin da dora ya same sa zuwa gare ka. In kuma kana son channel ɗin Allah, in ka kalli bidiyon ka danna min alamar like, hakan zai sa an ji daɗi. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Sannan nan da saƙon 30 za ka ga wani wata folder ta fito an sa play all. Ka taɓa wannan play all ɗin, dukkan bidiyon da suke cikin channel ɗin suna ciki, sai ka je kalla ɗaya bayan ɗaya ka zaɓi wanda ya maka. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.